Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, yau na kawo mana hanyar da zaka sa kati direct, recharge card, ka sa direct ba tare da matsala, wani matsala ba. Ka sa shi direct akan wayanka ba tare da kana sa number kana mistake ba, ba tare da kana sa number suna ce ma ba daidai ba. Da zaran ka sa, kawai zaka sa shi ne kai tsaye ba tare da kana sa number ba daidai ba. So dan ganin hanyar da zaka sa recharge card kai tsaye, ka biyo ni har ƙarshen wannan bidiyon. Kada ka manta, idan kai sabo ne a wannan channel mai suna Faruk Tech TV, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Hakan shine zai ba da zarar mun sauke sabon bidiyo a sanar da kai. Sannan ka danna alamar like, kai share ga sauran abokananka domin su ma su gani su amfana. So kafin mu ga cikin bidiyon nan, na ajiye mana link din wannan application din a kasan description. Kana danna zai kai ka zuwa Play Store domin ka je ka ɗauko wannan application din mai suna Direct Recharge. So wannan application din application ne mai matukar amfani wanda zai baka dama ka sa kati direct, ko kana haskawa kati zai shiga direct zuwa kan wayarka ba tare da kana shan wahala ba. So na takarkare na daka mana domin ku yi amfani da shi domin ya taimaka mutane wajen a sa kati ba tare da suna sawa ba daidai ba. In ka duba wannan application din, mutane da yawa sun ɗauko an yi amfani da shi. In ka duba, application ne wanda ya samu viewers da yawa, ya samu wanda suka ɗauko shi da yawa. So da farko, bayan ka zo nan wajen, abin da zaka zo ka yi, bayan ka zo zai kama fuska ta installing ne. So kana yin installing, abin da zaka zo ka yi, zaka je ka yi open ne kamar yadda kuka gani. So kana yin open nan, fuskar ta farko da zai kama, wannan fuskar ita ce fuskar farko da wannan application din zai kama. So na kama wannan fuskar, in ka duba ga Airtel, ga MTN, ga Mobile, ga Glo. So duk kowane layi kake amfani da shi a ciki, ko kana zuwa danna za ka yi domin ka sa. Bara mu gwada da layin MTN. So kamar yadda kuka gani, kana shigowa zai kama wannan fuskar ne kamar haka. Zaka je ƙasa, zaka ga wannan alamar ta fitila domin ka je ka danna wannan yar alamar ka haska katin. In irin da daddare ne, domin ka haska katin domin ya ɗauke shi mai kyau. Inda rana ne, baka ma buƙatar ka haska, ko zai haska ma direct. So kamar yadda kuka gani, katin gashi nan ajiye, seta za ka yi domin ka ɗaya ya ɗauka. Kana setawa zai ɗauka ba tare da ka sha wahala ba. Bari mu ɗan jira ya ɗauka, ɗan jira kaɗan. Seta za a yi tukunna. Bari mu ɗan jira. So kamar yadda kuka gani, ya ɗauka, ya ɗan shigar da mu wani waje. Bari mu yi back domin a mu koma. Ya shigo da mu wani waje ne, bari mu yi back. So kana yin back, kun ga kama wannan fuskar da kuke gani, ga wannan fuskar. So bari mu danna. Kana dawowa wannan fuskar ita ce daman fuskar farko ka sa date ɗin. Kana shiga, abin da za ka yi, za ka zo ka sa layin da kake amfani da shi. In MTN ɗin SIM 1 ne ko SIM 2, duk wanda kake amfani da shi sai ka danna. In SIM 1 ne, in SIM 2 ne, duk wanda dai a SIM dai kake amfani da shi sai ka danna domin a shi datan shi. Bara ku gani. Yauwa, successfully. In ka duba gashi nan datan mu ya shiga, a ko in ce a katin mu ya shiga ba tare da matsala ba, tare da mun sha wahalar sa lambobi ba, kawai ya shiga kai tsaye. Wannan ita ce hanyar da za ka yi ka sa a kati a kan wayanka at one minute ba tare da matsala ba. So duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan tutorial ɗin ne. Kada ka manta, idan kai sabo ne a wannan channel mai suna Faruk Tech TV, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi. Hakan shine zai ba da dama da zarar mun saki sabon bidiyo a sanar kai. Sannan ka danna alamar like, kai share ga sauran abokananka domin su ma su gani su amfana.